Kuma ba duka za a game.
A cikin shirin namu na yau za ka ji cewa duk sanda ka ji mutum ya rantsuwa, to an kai ƙarshen ƙololuwar zance da ba ruɗu ko shaci faɗa a ciki, kamar yadda za ka ji yadda mai girma SA Mai Turaka ya zo da kalaman da ke sake tabbatar da matuƙar damuwar da mai girma gwamnan jihar Katsina, Gwamna Aminu Bello Masari, ke shiga duk lokacin da wani tabo na muni ya fito ga mutanensa, musamman akan abin da ya shafi tsaro, saɓani da gurguwar fahimta da wasu masu ƙarancin tausayi kan fassara shi da kalmomin da suka ga dama.
Na rantse ga Allah da ya halicce ni, gwamnan jihar Katsina in yau aka kai mashi labarin an kai hari, ko wani ya mutu, ko an toye wani wuri, ko an ɗauki wani, ba shi da natsuwa, ba shi da kwanciyar hankali. Ashe ko abu ne wanda Allah ya kawo, ba yadda za a yi.
Wannan da sauran batutuwa na nan tafi cikin wannan shiri, wanda kamar kullum ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina, ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimaka gwamna kan wayar da kan al'umma, SA Mai Turaka. SA Mai Turaka, suna na Kabir Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures. Dan Allah sai a dakace mu.
Mutane ku ba jayayya, ku yarda da iko Allah, Allah shi ka bayya ba shi. Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba na nan kuma ba duka za a game.
Yau ba dai kamar kullum, mai sauraro, ina fata tsiya tsanani matsi tsangwama na wannan rayuwa, Allah kai mana katangar tsari da su albarkacin Al'aminu manzon tsira ba dan halin mu ba. Ya Allah, ina sake roƙonka ka hana ni shayin duk wanda ba shayin ka duk matsayinsa, ya Allah. Mai sauraro, dan Allah ya aka ji da kujiba kujiba na neman rufa kai asiri. Muna roƙon Allah daga nan zuwa shekaru 1000 idan da sauran kwana, ya nufi Katsina da tozali da zakakurin jagora irin mai girma gwamnan jihar Katsina, Gwamna Aminu Bello Masari. Ina da hujja, mai sauraro, in ka biyo ni zana ji. Wannan fata babu shakka abin so ne, domin abin da na sha faɗa zan nanata. Samun mai girma gwamna Aminu Bello Masari a matsayin jagora nasara ce, kuma kowa na san ya sani, sai dai kaki na siyasa ya sa a yi turjiya da bore, amma ba dan a ce bai cancanta ba. Tun da karara an daɗe ana ganowa ko da girgiza kurna tafi magariya. Mai sauraro, a Najeriya tilawa karatun gwamnoni wani abu ne mai sauƙi, tun da masana salsala da binciken kwakwafi sun yi watanda tare da yin bandashen kowa sun aje shi a gurbinsa. Wani ba yabo ba fallasa, wani jiki magayi shan tabar dan koyo, wani kuma ya yi daidai kuma jihar Katsina. Kuma jihar Katsina ta kasance ɗaya cikin jihohin da ta samu waccan lambar yabo ta wata ƙungiya mai taken To Watch African Leaders da ke ƙasar Birtaniya. Hakika an aje ƙwarya a gurbinta, kuma dama haka duniya take. Duk mai aiki na ƙwarai tun kafin ya tunkushi birji a kai shi kushewa gaskiyarsa tana bayyana. Haka ma Solo biyo soko sako dawaki ballo jakai. Abin da a iya cewa lalle a jihar Katsina an yi dace gwamna Aminu Bello Masari ya kasance jagora dan ƙwarai na gari. Cikin abin da aka kalla na zaɓen gwamna Aminu Bello Masari abin jinjina da yabo daga waccan ƙungiya ya ƙunshi taka tsantsan da tsayawa bisa tsari kan tsaro iyakar iyawarsa, ransa da rayuwarsa ya mika su domin jin daɗin mutanen da yake jagoranta, wanda kowa shaida ne an ga yadda a lokuta da dama ya zaɓi ba da fansar ransa sadaka. Idan ba a manta ba, ana da tilawar karatun yadda mai girma gwamnan jihar Katsina, Gwamna Aminu Bello Masari, ya ringa bin labi tare da burtalin Fulani domin yin ciro da ƙarawa yabanya taki. To amma duk da haka a lokuta da dama akan samu wasu suna yin shagulatin baguro bayan kuma suna da masaniya. Gwamnati ya gaya mana yadda gwamna ke damuwa da kuma yadda yake kwana da shirin raba kifi da kaska kan wannan balahira ta tsaro.
Babu wani mutum ɗaya da zai kalli wannan abun a matsayin abin dariya ko abin kaicau. Abin da ya sa muke ikira ta ibtila'i ne Allah ya kawo. Fatan mu duk abin ya wuce tunanin hankalin mutane. A fito dai a yi addu'a kullum ita ce maganar. Gwamnati kuma a yi mata kyakkyawan zato. In ka kalli halin da ake ciki kasai da abin da ake ciki a jihar, abin da ke birge ne yake mani daɗi, mafi yawan mutanen da ke jihar Katsina sun yadda gwamnatin na bakin kokarinta. Hasali ita hukumar tsaron ya kamata a ba haɗin kai, a kuma kiyaye ɗaukar doka ga hannu, a yi ƙoƙari a yi abin yadda ya fi dacewa don kada a ɗauki abin nan. Ɗaukar dokar nan ga hannu tana zama masifa da matsala aikin dangin duka 'yan uwanmu da ke cikin ƙauyukan nan. Wani lokaci za a ɗauki dokai a raunata mutum ɗaya, sai ka zo ka tadda an kashe mutum sama 100 ko 100. A tsarin yadda shi ne tun baya abin da aka riƙa yi kenan. Za a je a toye wuri, su kuma su zo su ƙona su lalata dukiyar al'umma. Sai ita ta kai mai girma gwamna ya shiga cikin jejin nan, ya zauna aka zanna aka yi sulhu, aka yi dokar cewa a'a, a daina ɗaukar duk wata doka a kashe wani mutum ba tare da hukuma ta sani ba.
Abin na da kyau, yana da muhimmanci ka sanar ma hukuma cewa ga wani abu da ka gani mara kyau, ina ga zai yi muhimmanci gare ka don ka taimaki al'ummar da ke jihar.
Shin kana ganin a lokuta da dama gajen haƙuri da ɗaukar doka a hannu yana kawo tsawalar batutuwan kenan?
Wato sanin kowa ne a halin da ake ciki yanzu babu wani mutum da zai kalli wannan abun a matsayin cewa ba abu ne wanda ya kamata a damu da shi ba. A'a, damuwar ta shahi kowa, amma a daure a yi haƙuri, a daina ɗaukar dokar ga hannu, a kuma ba mu jami'an tsaron nan haɗin kai. Wani wanda ya ce in muka ci gaba da haka to za a riƙa aikata abin da zai damu kowa. Mutanen nan dai sun yarda cewa duk lokacin da aka kashe wani nasu su fito su zo su harba mutane da wanda ji da wanda bai gani ba. To me zai hana a lokacin da ake tunanin irin wannan a bari hukuma ce ake ta malam kamar? Har kullum shi ne ka'idar lokacin da aka fara abin nan ya lalace tun farko, ƙoƙarin gyara abin ake ta hanyar da bai lacin ma zai gana shi ɗan uwan shi, ta yadda za a gane uwa ɗaya uba ɗaya ake. Wannan ta sa gwamnati ta yi tunanin cewa in ka gan su ka karkace mutuncinsu, in wani abu ka gani saɓanin haka ga yamu hukuma, so sai ka ga an zauna. Abu na ƙarshe shi ne hukumar nan da ake ganin ba ta ƙoƙari tana yi malam kamar in dambu ya yawa zai jin mai, amma duk mutumin da ke da hankali ko wanda yake da natsin tunani ko wanda ya da abun a matsayin Allah ya kawo shi, to ya yarda gwamnatin Katsina Dallatu Aminu Bello Masari yana ƙoƙari akan harkar tsaro a jihar Katsina. Amma ga mai hankali, ga wanda ya tunani, ga wanda ya ga halin da ake ciki malam kamar.
Kana idan dambu ya yawa baya jima, idan aka kwatanta yawan al'ummar Najeriya da yawan jami'an tsaro, sun yi ƙarancin da za a iya cewa sun iya kai agajin gaggawa a duk lokacin da ake buƙata kenan.
To ƙwarai da gaske, ai in ka kalli local government muke na 34, akwai local government da aka ce da ɗan sanda bai yi 50 ba, wani wuri ma bai yi 30. Abin da shi shine mutane al'ummar garin su ne za su ba da haɗin kai a aikin, amma ba ta hanyar doka da hannu ba. Hanyar ɗaukar doka da hannun nan matsala ce malam kamar. Wannan abin da ya faru ibtila'i ne faru wanda ya damu kowa, kuma kowa na anihi akan wannan abu, kuma kowa na damuwa. Shi yasa ma muke cikin jajantawa da ganin tausayi akan abin da ya faru akan wannan ƙauyuka. Amma lokacin da za a ce a waye gari, wata rana ba da mantawa mun tafi cikin dajin Shehida, mai girma gwamna ya gama jawabi, sai aka ba su dama su fito su yi jawabi. Sai wani bayan lace ya miƙe ya ce shi a gaban shi aka kashe ɗan uwan shi, a gaban shi aka kashe uban shi, a gaban shi aka toye gidansu, ya fita jeji ya kawo da kyal. To haka duk wanda ya gani wani bahaushe mai yanayi irin wannan kawai ga makiyin shi ya zo a mutuwa da shi. Ka ga rashin mantuwa kenan. Kayan ka uban mutum gaban shi, kayan ka uwan shi gaban shi, kayan ka dan uwan shi gaban shi. In doka ta ɗauke shi ta kama shi ta kulle ta kashe shi ko sai mashi wani hukunci, zai fi sauƙi fiye da kai da kayan ka ka take gaban shi ya gani. Mu muna ganin cewa ya kamata a yi ƙoƙari a ba jami'an tsaron nan haɗin kai, a yi haƙuri, a daure, a takaita ɗaukar dokar nan ga hannu. Kuma sannan na ƙarshe shine a ci gaba da addu'a, mu yi addu'a. Maganar tsaro a jihar Katsina ko a Najeriya ba maganar siyasa ba ce, abu ne wanda ya shahi kowa. Inda duk kake abin ya tattaka. In kai tunanin cewa wannan abun bai zo kanka ba, kamar baka san me kake yi ba. Wallahi ya zo kan kowa. A yi hankali, kar a yi dariya, kar a yi ganin cewa rashin gazawa ta zo da ya kamata a yi amfani da ita a yi suka. Wato matsalar ita ce a halin da aka shiga ne yanzu ya kai wajen da babu da wani abu na wanda ya ɗauka cewa wanda addu'a. Saura a ci gaba da ba da haɗin kai na jami'an tsaron nan dan ganin an dakala wannan musibar daga cikin malam kabar. Ina tabbatar maka cewa gwamnatin jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina shirye take kullum ba dare ba rana ganin cewa ta yaya za su bi su ga yau an wayi gari ba tare da an kashe wani ba ko an zubar da jini. Na rantse ga Allah da ya halicce ni, gwamnan jihar Katsina in yau aka kai mashi labarin an kai hari ko wani ya mutu ko an toye wani wuri ko an ɗauki wani, ba shi da natsuwa, ba shi da kwanciyar hankali, yana cikin tashin hankali, bai san irin wannan magana da tsade shi. Ashe ko abu ne wanda Allah ya kawo ba yadda za a yi. To kaga addu'a kam ita ce maganin shi, da mutane kuma su aminta cewa ana samun sauƙi. Da muke cewa ana samun sauƙi, ba muna nihin abin ya kare ba. Shi Allah in ka gode sai ya kara ma godiyar da kai. Shi yasa muke godiya ga Allah, muke ganin saukin ya zo, ko muna kyautata insha Allah Allah zai kawo sauƙi a jihar Katsina dan albarka Annabi Alqur'ani.
Akwai wani tsari da a kwanakin bayan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kawo na cewa canji ya fara ni da kai, sai ka fara gyara kanka kafin al'amura su gyaru.
Kullum ba za ka rinka buƙatar gyara ba, alhali kai ma baka gyara kanka ba. Shin ya kake gani a tsarin tsaron nan?
Wannan magana gaskiya ce. Malamanmu a ko'ina wa'azin da suke kenan, mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewar mu.
A duk lokacin da muka zarci wannan ofishi naka, aka rufe mana da nasiha ta yadda za mu cimma nasarar rayuwarmu. Shin yau da me za a rufe mana?
To ina nan kan batuna na tauhidi. Rashin tauhidi na wahalar da kowane mutum, kowane irin mutum a duniya. Ku zo ku fahimci abin da muke nufi. Tuni Allah ya rubuta duk abin da wani zai zama zai zama, abin da wani zai rasa zai rasa. In ka ga wane ya zama, tunda ba ka iya hanawa, ƙoƙarin ka zai iya sa ya zama Allah ke nufi, sai ka zauna lafiya. Amma fitinar da muka shiga ita ce mun saki duka tsarin, mun koma cewa kamar mu ke yi, mu za mu raya ko mu za mu kashe, ko mu ke sa arziki ko talauci. To wannan abin ya kai ga mutane suka shiga musiba. Ni ina ganin cewa a yarda da tauhidi, a amince Allah ke yi, to wannan za ta sa a zauna. Kuma mu yarda cewa duk wani abu da ya ibtila'i da ya taho, Allah ne ya zo da shi. Wannan zai sa mu zauna lahiya. Kai ba ka iya hana arzikin wani, wancan bai iya arzikinka, wancan bai iya hana talaucin wani, kai kuma ba ka iya hana wancan ya talauci. To don me zai sa a ce rikici ya faru tsakanin mu ya mu? Abin yanda yake shine rayuwar ma kaɗai ya kamata a kalla a matsayin ma'auni na hankali. Yau malam Kabir kana tare da mutum, gobe za ka ji babu. A yau ɗin nan da nake magana da kai, akwai bawan Allah da ni na gani a cikin abin da nake bani a ma'aikatar politika ne yake aiki. Duka baki ɗaya abin da mutane suke magana, har abin da ya rubuta gashi a hili, amma babu shi. To abin yadda duk irin ya ka tunanin ka baka sarar ka mutu ba. Wannan shine yasa aka more ma dan adam. Wannan masifa da muke ciki, babu wani mutum da zai yi tunani ya ce wannan abun ga wanda ya hasana shi, ko kuma gwamnati ba ta bakin kokarinta, ko kuma ka ɗauka cewa ya zama abun gori gare ka ko fatanci, ko ganin cewa a'a wai dan me yasa su wane in sun zo magana da ce akwai sauƙi, wai ba za ka ce akwai sauƙi ba. Abin da yake son mutane su gane, daga lokacin da masifan nan ta faru zuwa yanzu, yaya abin yake? Muna roƙon Allah ya sa duk wanda bai fahimci abin da muke yi ba ya fahimci abin nan da muke ciki.
To gaba ɗaya mai sauraro, da aka wannan shiri na wannan lokaci zai daga aya, sai dai kafin ne sallama, lambar 07036603884. Zan sake maimaitawa: 07036603884. Amma dan Allah mai sauraro, aka wuce dungushen kira wato flashing, domin dai flashing na ɗaya cikin masifaffiyar cuta da ke saurin hallaka kuzarin batirin kowace irin waya. Da haka yanzu a madadin ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina, ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimaka gwamna SA Mai Turaka, suna na Kabir Ino nake cewa bisa na baku da alherinsa.
Mutane ku bar jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah shi ka bayya ba shi. Ku zo